Shi ke dan Malam Akarami, kai in ka tashi ba ka da magana sai dai ka ce eh menene, waye mutu, waye tashi, mata ga abin da za ku haɗa ku sha, ga abin da za ku yi kare gado, ga abin da za ku bada gudun. Mu shi kenan maza wai mu ba abin da za mu yi. Mu maza mu ne sikiyarin gida, mu ne direbobin gida. Shin mu ba a ji da mu ne Akarami, ko ku ba abin da za a ba mu? Assalamu alaikum ya ikiwani, ku ne nawa, ku ne abokanan shawara na maza, ku ne masu gida, ku ne masu ɗaukar nauyi, ku ake tausaya mawa, ku kuke ɗaukar hidima. Kullum so muke rayuwarku ta inganta, so muke rayuwarku ta yi ƙarko, ya zamanto mutum ya girma da ƙwarinsa. Ba a lokacin da 'ya'yanka ƙanana suka fara tasowa lokacin kuma kai ka ƙara tanƙwashewa, gwiwoyinka duk sun duƙa, ƙugunka ya lanƙwashe. A'a, so muke ka tsaya daram ƙiyamun laili, ya zamanto kana shekara 80 60 za a same ka a sahun sallah daram, ba wai duk ka ragargaje ba saboda tsabar jima'i. Ku yi haƙuri. So muke mutum ya zamanto yana ɗaya daga cikin wanda yake taimaka ma kansa da ɗabi'arsa ta asali. Shi yasa nake jan kunnen sababbin ango, duk wanda ya san zai aure ya shiga ɗakin amaryarsa, ya ta shiga cikin kuwa da kuma ƙarfinsa da ɗabi'arsa da Allah ya halicce shi, ya ma'amalanci iyalinsa. Kar ya je ɗebo maɗebo mato, ya je ya ham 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 wamam ƙwayoyi kaza a jiga ka a ce ka sha kaza ka sha kaza, sai ka je tarif ɗin farko, tarif na biyu, sai daga bayan al'amari sai amarya ta ga ba haka kake ba, ashe ciko kai, ashe a cuci mata kai a daren farko. Dare na biyu, na uku, na huɗu, shikenan ya zamanto holoko. Kakkai haka, tafi a ɗabi'ar ka ɗan uwa. Halittar da Allah ya maka ta ƙarfi ta ɗabi'a, ka training ɗin matarka haka, ba haka samu matsala ba. Muna ba da magani ne na ƙara ƙarfi da kuzari akan abubuwa da shafi abubuwa guda uku. Na farko akwai tsufa. Tsufa ciwo ne ba ciwo ba ne, jijiyoyi da sauransu sun yi rauni, akan ba mutum taimako domin ya ƙara samun kuzari. Dan rigima yana ɗan shekara 60 ya je ya auro 'yan shekara 25, dan rigima yana shekara 70 ya je ya auro 'yan shekara 27, to wannan dole za ta ƙure shi. To za a ɗan taimaka masa domin jijiyoyin shi su ɗan ƙara ƙarfi ta yadda zai ƙara taimaka mata. Sai abu na biyu, mutumin da ya samu accident, ya samu haɗari, ya buge a al'aurarsa ko a ƙugunsa ko a wani abu da ya shafi matattaran da zai iya biyan buƙata, to shi ma wannan ana taimakawa. Sai kuma waɗanda suka samu matsaloli akan abubuwan da muke faɗa a kullum wanda suke ƙara raunana na maza, su ne sanyi, basir, diabetes wato ciwon suga, sai hawan jini. To duk mutumin da yake da wannan, a da yana yin minti 15 wajen biyan buƙata, sai waɗannan cututtukan suka zo sai ya dawo yana minti 2, minti 3, wannan ba ɗabi'a ba ce. Ya kamata a bashi magani ya kawar da waɗannan cututtuka, sai a ɗan ƙara masa ƙarfi. Kun ji guraren da ake ƙara wa maza ƙarfi. Ai kullum ana muku tallan maganin ƙarfin maza a kasuwannin ƙauye, a rediyo, a kafafen yaɗa labarai. Idan ka sha wannan za ka yi turf 12, in ka sha wannan za ka yi turf 10, in ka sha wannan za ka yi turf 8, in dai maganar ƙarfi ne, in ka sha wannan za ka yi turf kaza. Kuna yi? Tsakaninku da Allah kuna yin turf 12, turf 13, turf 5, kuna yi? Ba a yi. Alaji, ka gyara lafiyarka, cututtukan da suke damunka, ka wanke mara ka, shine abin da ake magana, ba wai shan maganin ƙarfin ba. Saboda haka mun fi son namiji ya tsaya a matsayinsa na namiji, ya ba da gudunmuwa ta ƙarfi, kuwa nashi na zahiri, ba na magani ba. Wannan shi ne, amma ba shi zai hana mu dan taimaka muku ba kamar yadda muka saba, ta yadda zai wanke muku jijiyoyi ya kuma wanke jinin ku don ku ƙara samun ƙarfi. Wannan shayin da nake shan ba da shi, duk tsufanka, duk yarintarka, in kana wannan za ka iya taimaka ma iyalinka akan ɗabi'arka, akan ba wani ciwo ba ne ya afko maka, ta yadda za ka iya biyan buƙata daidai gwargwado. Shine shayin da nake bayarwa na namijin goro. Nake cewa a samu namijin goro ƙwara uku, sai a daddaka shi, sai a ɗibe shi, a zuba shi a cikin ruwan ɗumi, ya'ani ruwan ɗumi kamar rabin kofi, sai a tace shi. Bacin an tace diddigar an zubar ruwan, sai a samu lemun tsami guda ɗaya, sai a yanka, sai a matsa a ciki. Sannan sai a samu zuma cokali biyu ko uku babba, sai a zuba. Ka riƙa son shi safe da maraice. In Allah da wannan kaɗai ya ishe ka, ba sai ka sha bega, ka sha ƙwayoyin bature ba. Ai kuna sha kuna ganin abin da yake jawo muku.
Yana lalata muku mani, yana ƙone muku sperm, yana sa muku ciwon kai, kaza kaza kaza. Sai ka mu'amalanci mace gobe ba haka ba, ta zo tana zuzzuƙur baki, tana tauna cingam, tana karya hula, tana kaza kaza. Ta gane ka kai lawashi ne, baka da wani abu, sai kai wani abu zaka iya wani abu. Allah ya shirya da mu, da fatan mun yi sallah lafiya. Allah maimaita mana ta baɗin baɗin. To kuma gashi nan na baku. Ma'assalam.